Ya ƙara mana nasara.
Amin.
To jama'a, zaɓe ya fara tahowa, da Allah kowace jiha su yi ƙoƙari su sa gwamnoninsu a cikin addu'a, saboda masu ƙarya suna ga sunan sun fara yawon maula, sun dira wata jiha, suna can sun afka ma wannan jiha. Mu sa wannan gwamna cikin addu'a, Allah ya tseratar da shi, Allah ya tsallakar da shi daga tsarinsu, Allah ya tseratar da su daga sharrinsu.
Amin.
Kuma ka sa abu mamaki, maji daɗin uban daba, Sardaunan maula, shine gaba gaba, amma akwai wani abu da ya yi zaton ba za mu gane shi ba, wai heno ce kai haka.
Ya ke.
Ya sunna kai har aka gama bidiyon da ake yi bai dai daga kanshi ba. Na ce wallahi ko kafafuwanka aka haska na gane ka. Ba magana ka soke kai ba, ko kafafuwanka kawai a hasko su wallahi na gano ka. Saboda haka mu sa gwamnoninmu a cikin addu'a. Yanzu kakasu ce da za su yi ta yawon maula.
Kwarai ku.
Sun je wurin kowa, kuma ƙungiyar suna rabuwa biyu, ƙungiya ɗaya ce, amma sai a samu rabuwar kai ta gangan. Idan suka ga akwai jam'iyyu biyu masu ƙarfi, to sai ɗaya ya riƙe wannan, ɗaya ya riƙe wannan.
A'a.
Billahi lazi suna yi.
Kai wadara.
Saboda haka ba a hana cewa idan wata buƙata ta kama a taimaki addini su taimaki addini ba su gwamnoni, amma haka kawai ku je ku maida su maula. Don haka gwamnan jihar nan kakka ba su ko kobo, ka bari kai ma mutanen jihar ka aiki da su, su tai kasuwa su nemi kuɗi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Gwamnan wata jiha ne an kewaye shi, amma wannan karan na ga ba a je da aunaka aunaka ba. Na ce Allah shi ya baro kan shi sani, Allah wani laihi ba a je da shi ba. A'a, ko aunakan ne sabon salo ne, kada mun ci gaba da bayanin aunaka aunaka aka ka aje a ɗora su a wannan wurin a kunna su.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kenan yanzu wallahi gwamnonin mu duk inda suke su yi hatara. In tabbatar muku, in suka zo suka yi muku ƙarya suka ce wai in ba ku yi masa kaza ba za su zaɓe ku ba, wallahi ƙarya suke, ba su da kowa. Mun tarwatsa kowa ya kama gaban shi. Addini yanzu dan Allah ake. Ba wani mutum da ya tara jama'a wai a matsayin kwastoma ya riƙa ma 'yan siyasa barazana, ya zama wai dole in baka biya mai buƙata ba ya ce ba zai zaɓe ka ba.
To.
Saboda haka duk mutumin da ya zama bai da sana'a, wallahi kwaɗai dole sai ya yi shi, saboda ai sai ya rayu. Yanzu sanda muka fara wannan da'awai, zai zama wani ya riga an samu matsala, ya yi mata huɗu, ya 40, kuma bai da wani abu sai maula. To mun zo mun hana maula, saboda haka dole sai dai yin ta ko cikin rashin jin daɗi, saboda bai da wani abu sai ita. To ina mai baka shawara, wallahi da ka dogara ga Allah, Allah zai taimake ka.
Kwarai kuwa.
Maza ka tai kasuwa. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk shiga bultun da zai, wallahi na riƙa gane shi. Ko mi ya shiga bultu, ina tabbatar maka kafafuwansu ma shi da kanshi, wallahi da an hasko kafafuwansu zan ce wannan kafa uban daba ce da gani, wannan kuma ta maji daɗin uban daba ce, Sardaunan maula. Wannan abun ba zai yi ba. Alaramma. Sannan kuma wato akwai Sahihul Bukhari, za mu mammangare shi.
Na'am.
Ɗauko shi.
To, madalla.
Ɗauko shi. Wani mugun hadisi ne, na daɗe ina so in karanta hadisin, amma ina tsoro kada in na fassara a ce fassara sharri ne, shi yasa sai ne ta nema sai da na samo malamin da ya fassara hadisin cikin malamansu.
Na'am.
Yasa na ce to yanzu lokacin jawo hadisin yayi, saboda da na jawo ca za su yi fassara ba haka take ba. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Kamar yadda suka taɓa ma manzon Allah ƙarya ta cewa zamanin ginin Ka'aba ya zare ce, to akwai Annabi Ayyuba, sun ce shi ma Annabi Ayyuba, bari dai in kunna maku. Bari in kunna maku kuji. Muna tare?
Babu wanda bai son kuɗi duk duniya, babu wanda bai son kuɗi. Duk iyakaka ka ambaci annabawa. Nan wurin ganin karanta muku Annabi Ayuba yana wanka, Allah ya aiko gargen zinari ya zubo, ko wando ne bai sa bai kama kwasarta. Allah na faɗi, ya Ayuba, baka wadatu da wani dukiyar da ne baka da arzikin ne baka ba? Yana ɗiba yana cewa, ya Allah, baka wadatuwa da kayanka ya.
To, yanzu saboda Allah wannan mutunta annabawa ne ko ci masu mutunci? Ga nan kuma cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na 279 a cikin mujalladi na ɗaya, wanda aka ce shi wai Annabi Ayyuba din ga ya kamar yadda ya karanta. Shi cewa qal, ya ce baina Ayyuba, idan aka ce an Abi Hurairata shine asalin hadisin. Cewa shi Annabi Ayyuba wai ya kasance yagtasilu uryanan, yana yin wanka tsirara. Fa kharra alaihi jaradun min zahabin, sai ga yadda ka san fari kawai sun ci gaba da zubowa, zinariya ce. Faja'ala Ayyubu yahtasi fi saubihi, sai Annabi Ayyuba ya je ya kama tattarawa kawai, ya ɗauko rigashi ya kama tattarawa cikin rigashi.
Fanadahu rabbuhu, sai ubangiji shi ya kira shi ya ce, a'a, yanzu kai duk abun da na baka bai wadatar da kai ba? Ya ce, a'a Allah, ba zan wadatu da irin arzikinka ba. Tambaye shi ne, me ya kawo zancen tsirara?
Ƙwarai ko. Da wannan kalmai ma.
Eh, me ya kawo kalmar kawai ka ce tsirara?
To.
To yanzu da ka kawo wannan bayanin, ba dan na samu malamin sai fassara ba, shi yasa na ce wannan hadisin na daɗe ina son karanta shi, na ce da na fassara cha za su yi sharri ne, sai ga malamin su ya fassara. Saboda haka ku gane abin da ke cikin waɗannan hadisan cima manzanni mutunci ne da kuma koyar da ta'addanci.
Gaskiya ne.
Saboda haka Bukhari da Muslim, Allah bai ce a yi addini da su ba. Idan kai addini da su kuma, kakka yadda ka nemi sakamakon a wurin Allah, ka je.